Hadisin ya tabbatu, Annabi ya ji tasbihi na subhanal aliyyil a'la subhanahu wa ta'ala, wanda in mun zo tattauna tasbihin mala'iku za ka ji girman irin waɗannan tasbihuwan, kuma za ka ji yanda ake roƙo Allah da su, za ka ji yanda nan da nan da ka roƙa da ka samu. Matar nan da kake nema, ka daɗe kana wahala, sai ka ga ta bugo maka waya da kanta, ta ce in ka shirya na shirya, ka turo magabata. Kana neman aure da ƙyar, ba jari, sai ka ga Allah ya maka buɗe. Kasuwancinka ya ƙuntace, abubuwa suna zo maka dagule, sai Allah ya buɗa maka, ka ga haske cikin kasuwancinka. Karatu kake yi baka ganewa, sai Allah ya buɗa maka. Duk abin da kake nema ga Allah, sai Allah ya baka, domin Allah Maɗaukakin Sarki mai tsananin son tasbihi ne. Muna da wani hadisi wanda Imamu Tabarani ya zo da shi a cikin Mu'jam al-Awsat, sa'annan shine hadisi na 150 a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, daga Abu Hurairah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙara mishi yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah azina li an uhaddisa, ya ce Allah ya bani dama in ba da labari, domin abubuwan da suke wannan gurin sai an baka dama kake faɗi. Annabi ya ga abubuwa da dama, amma bai faɗi sai abin da aka ba shi dama. Ya ce to Allah ya bani dama in ba ku labari an dikin game da wani zakara da Allah ya halitta. Ku duba fa zakara. Ya ce kad mara kadari jilahul arda, ƙafafuwa ne sun tokare cikin ƙasa, wa unuquhu munsanin tatal arshi, amma kuma wuyan shi yana nan ya dutse haka ya kafe a ƙarƙashin al'arshi. Wannan zakaran saboda girman shi, ƙafafuwan shi suna can cikin ƙasa, amma kan shi ya wuce wannan universe tamu, tafiya kilomita septillion 880. Aka fita universe, aka yi tafiyar da Allah kaɗai ya san iyakar ta, sannan aka cimma saman farko. Duk dai girman zakaran nan ya wuce nan, ya ratsa sama ta biyu, ya ratsa ta uku, ya ratsa ta huɗu, ya ratsa ta biyar, ta shidda, ta bakwai, ya wuce Sidratul Muntaha, har ya kai ya kafe ya tokare ƙarƙashin al'arshin Allah. Wa huwa yaqulu, shi wannan zakaran kullum abin da yake faɗi kawai wani tasbihi ne yake, wanda in ka riƙe wannan tasbihin ka riƙe madafa mai girma. A faɗi tasbihin ko kuma a bari sai an ba da fika-fikai, ko a ba da fika-fika addu'a. Abin da yake faɗi, subhanaka ma a'azamaka rabbana. Abin da yake faɗi kenan, subhanaka ma a'azamaka rabbana, shine abin da wannan zakaran ke faɗi. Fayuraddu alaihi, sai a mayar mishi da amsa. Duk ya faɗi haka sai a bashi amsa. Ma ya alamu zalika man halafa bi kadiban. Sai Allah ya bashi amsa ya ce ai wanda ya rantsuwa da ni rantsuwa ta ƙarya bai san haka ba, shi kan bai san mai girma nake ba, ko bai san mai tsalki nake ba. Wanda duk ya rantsuwa ƙarya da ni, ya rantsuwa ya ce wallahi tallahi kaza na sa na sau abin nan, kai kuma ka sayi kaza ko? Ya rantsuwa da Allah ya ce ban aikata ba, alhali ya aikata. Ya rantsuwa da Allah ya ce na aikata, alhali bai aikata ba. To mai rantsuwar ƙarya shi kaɗai ne bai yarda da wannan abin da ke cikin wannan tasbihin ba. To amma za mu zo mu buɗe bayani game da tasbihin mala'iku ɗin. To cikin waɗannan abubuwan huɗu da aka baiwa Annabi, za mu fara na farko. Duk da yake ga tsarin hadisin ya zo cewa an ba Annabi sallallahu alaihi wasallam salloli biyar ko? To amma za mu jinkirta sallolin wajen bayani saboda wani dalili da wata hikima wadda za a gani. Za mu fara ne Da waɗannan ayoyin biyu da aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙarshen Suratul Baqara, wanda muna da hadisai daban-daban da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake karantar da cewa Allah maɗaukakin sarki ya ba shi waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Suratul Baqara, da kuma irin girma da hikimar da ke cikinsu, da kuma irin addu'o'in da ke cikinsu, da ma sauran addu'o'i waɗanda za mu riskarsuwa, duk da yake ba su cikin nan, amma saboda fa'idar su ba mamaki za mu ambaci addu'o'i da yawa. Duk da yake na samu text message ga hannun wasu waɗanda ni ban ma yi zaton suna saurari ba. Wasu su ce a ba da addu'o'in, wasu su ce kuma an fita daga cikin maudu'i, a tsallake addu'o'in kawai a ci gaba da bayani. To amma dai zan iya ƙoƙari, zan je baina zalika. An fahimta? Zan rage yawan addu'o'in, amma kuma zan bayar da su ɗin. Na farko muna da hadisi Uquba ɗan Amir, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Uquba bin Amir ya ce, ƙala li Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce min, iqra'il ayataini min akhir suratul Baqara. Yace ne maka wasici ka karanta ayoyi biyu, bi ma'ana ka riƙa karanta ayoyi biyu na ƙarshen Suratul Baqara. Yace wa'anni tuhuma, yace ka sani fanni an bani waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Suratul Baqara min kanzin tahtal arshi, daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi. Saboda girman waɗannan ayoyin, wata taska ce ta albarka da alkhairi wadda take ƙarƙashin al'arshi na Allah ya aje ayoyin biyu, waɗanda a lokacin Isra'i, domin karramawa da girmamawa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Allah ya bashi waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Suratul Baƙara. Alaramma, za ka iya karanta mana ayoyin?
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين.
Akwai aya ɗaya ko? To.
لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
To, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ayoyin nan biyu na ƙarshen Suratul Baƙara wasu ayoyi ne na musamman waɗanda an ba shi su ne daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi. Don haka mai hankali Bai wasa da su. Wanda ke wasa da su shine wanda bai da isasshen hankali. Ayoyi ne da bai cancanta a ce yini ya wuce baka karanta su ba. Wannan hadisin ka duba littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad, Imamu Ahli Sunna wal Jama'a, hadisi na 16,873, sa'annan da Sahihul Jami, hadisi na 1172. Haka ma muna da hadisi daga Abu Zarrin Algifari, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Abu Zarrin ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, u'titu khawatima suratul Baqara, an bani ƙarshen suratul Baqara, min kanzin tahtal arshi, daga wata taska wadda take ƙarƙashin al'arshi, lam yu'tahunna nabiyyun qabli, ya ce ba a taɓa baiwa wani annabi gabani na irinsu ba. Ayoyi ne biyu waɗanda babu wani annabi da Allah ya ba irinsu. Wallahi Allah bai ba Annabi Ibrahim su ba, Allah bai ba Annabi Musa su ba, Allah bai ba Annabi Isa su ba, Allah bai ba wani annabi daga cikin annabawa ne ba. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai aka ba waɗannan ayoyin. Ka duba Al-Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 20,833 da 38. Sa'annan ka duba Sahihul Jami, hadisi na 1060, za ka tarar da wannan hadisi insha Allah. Haka ma muna da hadisin Huzaifa bin Yaman, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Huzaifa bin Yaman yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fuddilana alan nasi bisa lasin, an fifitar da mu, mu wannan al'ummar, da abubuwa guda uku. Ya ce, utitu hazihi ayat, an bani waɗannan ayoyin, min akhiri suratul Bakara, waɗanda suke a ƙarshen suratul Bakara, min baiti kanzin tatal arshi, daga wani gida na taskoki wanda yake ƙarƙashin al'arshi. Ashe gida ne na musamman ma ƙarƙashin al'arshi ko? Wanda wannan gidan wata taska ce ta Allah, wata baiwa ce ta Allah wadda duniya da abin da suke cikinta ba su kai darajarta ba. To a nan wannan gidan na aka aje waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen suratul Baƙara. Daga nan ne aka ɗauko su aka baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ka duba littafin Sunanun Nasa'i al-Kubra, ba al-Mujtaba ba, hadisi na 822, da littafin Sahihul Jami, hadisi na 4223. Haka ma muna da hadisin Annu'man bin Bashir, ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mishi yadda. Ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, inna Allah kataba kitaban, tabbas Allah ya rubuta wani littafi, qabla an ya khaluqa samawati wal ard, gabanin ya halicci sammai da ƙasa, bi alfai amin, da shekara 2000. Shekara 2000 gabanin halittar sammai da ƙasa Allah ya rubuta wannan littafin. Anzala minhu ayataini khatama bihi ma suratul Baqara, wanda a cikin wannan littafin ne Allah ya saukar da ayoyin nan biyu waɗanda ya rufe suratul Baqara da su. Ashe suna cikin wani littafi da Allah ya rubuta shekara 2000 gabanin ya halicci sammai da ƙasa. Ya ce la Qur'an, ba a karanta waɗannan ayoyin biyu, fi darin, a cikin wani gida, salasa layalin, darrai uku, fa ya karabu ha shaitanun, sannan wai a samu shaiɗan ya kusanci wannan gidan. Don haka babu wani shaidani da ke iya kusantar gida idan dai aka kwan uku ana karanta waɗannan surori. Kaga maganin aljannu special ko? Da maganin 'yan sihiri. Domin mai sihiri yakan ɗauki hayar aljani ne daga cikin 'ya'yan Iblis, sai a ce ya daina sallar azahar, ko ya daina sallar la'asar, ko ya rubuta ƙur'ani da jinin al'ada, ko ya ɗauki Alƙur'ani ya kai shi ban ɗaki ya yayyaga shi.
Ko ya rubuta wata sura ta baya da baya, ko ya canza wani abu a cikin Alƙur'ani. Akwai wadda suke basuwa ta Yasin, wai kishiya in tana son ta haukata kishiya, to za ta rubuta suratu Yasin ga baki ɗaya, amma duk inda ambaton sunan Allah yake sai ta canza, sai ta rubuta sunan wani aljani. Duk inda aka ambaci Allah sai ta rubuta sunan wannan aljanin. Idan ta gama sai ta ƙulla, ta yi laya, ta je bakin inda wannan kishiyar ke zamna, sai ta aje wannan layan, a yi gina a turbuɗe. Tana zuwa ta tsallaka, shi kenan ta shiga uku. Da ran nan mijin zai fara jin warinta, ya ji tana ƙarni, tana wari kamar jaɓa. Haka ma ya riƙa ganinta kamar wani kumarcin maciji. A lokacin saduwa kuma zai riƙa jin wani zafi da raɗaɗi, bai da buƙatanta. Ta riƙa miyagun mafarkai, tana firgici a cikin dare, tana tashi, al'amuranta su lalace sannu-sannu har ta kai ga haukacewa, ta koma cikin kasuwa tana tsinta ragga. Amma an canza sunan Allah, an sa sunan aljani. To idan kina son ki kare kanki daga irin wannan, waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Suratul Baƙara kullum ki karanta su. Kuma ita kanta Suratul Baƙara ɗin nan ki riƙa ma karanta ta. Idan ba ki iyawa, ki sa karatun. Kina da waya, sai ki kunna karatun Suratul Baƙara ko? A duk lokacin da aka karanta ta, ai an karanta waɗannan ayoyin biyu na ƙarshen Suratul Baƙara. Hadisi ne sahihi. Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Al-Mustadrak ala Sahihaini, hadisi na 2065. Imamu Tirmidhi ya zo da shi a Aljami, hadisi na 2882. Yana Sahihul Jami, hadisi na 1799. Haka ma daga Abu Mas'ud Al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya kara mishi yadda. Wannan ma hadisi yana Sahihul Bukhari, shine hadisi na 4008. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ayatani min akhiri suratul Baqara man qara'ahuma fi lailatin kafatahu. Ayoyi biyu ne na ƙarshen Suratul Baqara wanda duk ya karanta su a cikin dare, a wani dare, to sun isan mishi. Wallahi ya kwanta cikin daji inda yake akwai zaki, zakin nan ba zai iya cin shi ba. Haka ma bandit ɗin nan ko akwai garin da suka shiga, ba cikin wata jiha ba, cikin nan ma jihar Sokoto, da dare suka tadda kowa, suka yi barna, suka yi abin da suke yi. Akwai wanda ya tabbatar mini ya karanta waɗannan ayoyin guda biyu na ƙarshen Suratul Baƙara, waɗanda lokacin da ya ga abubuwan na faruwa ga maƙwabtan ƙauyukansu, ya zo tambaye ni tsari, na ce ya tsare su, ya tsare su. Wallahi aka zo bandit sun shiga har cikin gidan shi, ga shi ga iyalin shi, ga matan shi, ga kowa. Suka dudduba suka ce ai ba kowa cikin gidan nan. Suka fita suka je suka yi ma makwabta ta'annuti mai yawa, amma ba su iya su gan shi. Ai akwai layar zana ma cikin Ƙur'ani ko? Idan akwai azzalumi ga hanya ko kuma bandit sun shigo ga gari, ka karanta, ine maka rantsuwa da Allah za ka je ka ƙwace bindigar shi, amma bai ganin mai kwatar bindigar. Za ka mare shi, bai san mai marin shi ba. Kuma wallahi tana cikin Ƙur'ani, tana cikin Ƙur'ani. Wato kasawa ce kurum gare mu ta roƙon Allah, shi yasa muka zama yadda muka zamo yau. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa a ajazun nasi man ajaza min anid du'a, a ajazun nasi man ajaza anid du'a. Yace mafi raunin mutane shine wanda ya rauni game da addu'a, bai iya roƙon Allah al'amura, shine mafi raunin mutane.
Bandit su zo su tafi da shi, 'yan fashi su zo su aibanta shi, maƙiya, mahasada, kowa na iya kai gare shi. Kina zaune, kishiya sai ta lalata miki rayuwa, ta lalata rayuwar 'ya'yanki. Kana kasuwanci, abokin kasuwancinka sai ya ci nasara kanka, ya dagwalgwala maka lamari na kasuwanci, a je a yi maka sihiri, domin sihiri gaskiya ne, akwai shi. Malamai sun tabbatar da ijma'an cewa akwai sihiri. To sai a dagwalgwala ka saboda rauninka. Kuma wannan hadisi ne tabbatacce sahihi. Ka duba Mu'jam al-Awsat na Imamu Tabarani, hadisi na 5721, Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 939, Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 601. A'jazun nasi man ajaza anid du'a. Kuma ga lokaci yayi. Sannan ban sani ba gobe shin muna samun karatun? Kun ga yadda muka yi karatu ko? Spikun da muke amfani da su, za a kama Ramadana, na ba da kuɗi ga hannun Malam Aminu, aka je aka sawo su. To amma ita ƙaddara haka take ta Allah, sai ga shi lokaci guda sun buge. Idan ana son na ƙwarai kuma, kuɗi ne masu tsada. Kada ka ɗauka na wargi, domin faɗin masallacin da kuma in Ramadana ya kama, yawan mutanen da ke zuwa nan, kaga an tashi kamar an taso daga idi. To ana buƙatar sifiku, kuma kullum complain ake yi cewa babu sauti. Don haka kullum ƙoƙarin ƙara sifiku muke yi. To za ka ga kusan 200,000 sai sun shige, kuma har da ƙari wajen sayan sifikun. Ga mu da buga littafi, an kai wani mataki na buga littafi, amma kuma abin ya tsaya. Mai buga littafin ya ce yana buƙatar kuɗi domin ya ci gaba da sayan kayayyaki, saboda na ba shi buga kwafi 5,000, shi ma abin ya tsaya. So kun ga za mu yi amfani da wannan satin ne duka 'yan dubarbarun da muke da su mu yi wajen ganin cewa mun siya waɗannan spikun, alal aƙalla gabanin mu ci gaba da karatunmu. Amma muna da addu'o'i ko muna da har layar zana mako ta Alƙur'ani, muna da ita. Da gobe za mu yi karatu, to da gobe Sakkwatawa za a fara ganin masu ɓacewa. To amma dole sai ya kai wani sati, saboda sai mun sai waɗannan spikun, karatun ba daɗi haka. Kun ga akwai wahala. Muna karatu babu kayan sauti kwata-kwata. Ko masu kallon bidiyo za su gani. An fahimci wannan? Don haka insha Allahu ina ganin kyawun ta karatunmu dai mu bar shi sai Asabar. Da dai sannan 'yar tamna mu mun yi. Ba mu da wani guri da muke zuwa wajen wani domin mu yi mishi kamfen ko wani abu ya bamu. Ba ku taɓa ji na ba ko? Muna karatu wannan gurin tsawon kusan shekaru 17, amma har yau ba a ji mu da wannan ba. To mu yi haƙuri da abin da ke shigowa ko mi ƙanƙancin shi. Ɗan abin da muke tarawa ko wani sati ne in mun zo karatu, bai wuce naira 1,500, 1,600. Sannan duk muka zo karatu nan, ba ku sani, sani ne ba ku yi ba, muna kashe wajen 10,000 kullum ga kowane karatu guda. Don haka dole ya koma cikin aljihuna, duk inda zan yi ni na sani. Amma ni na farin cikin abin da na samu ya shiga cikin hanyar Allah. Amma ya asafan jikokin su As-Siddiqul Akbar sun karantu wannan lokacin, wanda ke kwashe dukiyar shi ya basuwa, a ce ma tarakta li ahlika, ya ce taraktu lahumullaha wa rasulahu. To ƙarancin waɗannan shi yasa irin wannan masallaci har ake shiga cikin wannan matsalar. Ina roƙo Allah Maɗaukakin Sarki, abin da muka faɗa daidai ya ba mu ladashi, abin da muka faɗa bisa ga kuskure ya gafarta muna. Fitintinu na bandit Da Boko Haram da makamantansu waɗanda muke ciki, Allah ya muna maganin su. Talauci da yunwa da rashin lafiyoyi da muke ciki, Allah ya muna maganin su. Allah ya kawo mana sauƙi cikin dukkanin lamuranmu. Allah ya azurta mu, ya biya muna buƙatocinmu. Waɗanda suka yi renonmu muna ƙanana har muka girma, iyayenmu da kakanninmu, idan sun riga mu gidan gaskiya, Allah ka gafarta musu. Idan ko suna na, Allah ka sa su cika da imani. Mu ma Allah ka sa mu cika da imani, da mu da su da sauran musulmi, Allah ka tashe mu cikin.